Sai batun ɗan wasa Alvaro Carreras zuwa ƙungiyar Real Madrid. Wannan yarjejeniyar za ta tabbata nan ba da jimawa ba. Yarjejeniyar da tana matakin ƙarshe. Real Madrid za ta biya kuɗi kai tsaye, sannan za ta tura ɗan wasa Rafael Obrador, ɗan wasan baya na hagu na La Fabrica, wato ƙungiyar matasan ƙungiyar Real Madrid, zuwa ƙungiyar Benfica a matsayin ɓangare na cinikin, inji Fabrizio Romano. Akwai jita-jita kwanakin bayan na cewa ƙungiyar Al Nassr ta Saudiya na tattaunawa da ɗan wasa Rodrigo. Fabrizio Romano ya ce a halin yanzu dai babu wata tattauna da ke gudana a tsakaninsu. Alamu na nuna cewa ɗan wasa Ibrahima Konate yana shirin komawa ƙungiyar Real Madrid, saboda ya ƙi amincewa ya sabunta kwantiraginsa har sau biyu tare da ƙungiyar Liverpool, kuma yana iya barin ƙungiyar kyauta idan bai sabunta ba, kamar yadda ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya yi, in ji Maka. Sabida haka nan ƙungiyar Real Madrid na iya samun ɗan wasan a wannan bazarar, yayin da ƙungiyar Liverpool kuma sun fi son su sayar da ɗan wasan maimakon su rasa shi kyauta a shekarar 2026, in ji Maka. Ƙungiyar AC Milan bata shirya sayar da ɗan wasa Rafa Leao ba, amma suna tunanin cewa ƙungiyar Barcelona ko kuma ƙungiyar Bayern Munich na iya zuwa da tayi. Idan kuma suka kawo tayi da ya kai kimanin euro miliyan 85, komai na iya faruwa, in ji Di Marzio. A jiya ne sabon mai tsaron ragar ƙungiyar Barcelona, wato ɗan wasa Joan Garcia, ya fara atisayensa na farko tare da ƙungiyar. Ƙungiyar Arsenal ta kammala sayan ɗan wasa Christian Norgaard daga ƙungiyar Brentford kan fam miliyan 10. A halin yanzu dai an gama dukkan takardu da gwajin lafiya, kuma ya sanya hannu.